وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana masu albarka na wannan garin na Feram, Allah subhanahu wa ta'ala ya muna albarka ga baki ɗaya. Sarahatan, daɗi ko kuma farin ciki ne ya haɗu da farin ciki. Na yi farin ciki sosai da ya zama cewa Allah ya kawo mu wannan waje mai tarin albarka. Sannan kuma na yi farin cikin munasaba na auren ɗan uwa Malam Kyarami ko Abdulkarim da ya yi a yau, kuma maimakon abin da aka saba na a zo a yi kiɗe-kiɗe ko a yi kaza, ya ce a biyo a yi addu'o'i, sannan a sa albarka, kuma a gaya wa mutane abin da Allah da manzonsa suka ce. Na yi farin ciki da ya zama na ga abin da muka jima muna mafalkin shi, shine malam ya iya yi mana nasiha da barbarci. Malam ya ba mu mamaki. Malam, Allah ya ƙara kuɗi, Allah ya taimaka, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ƙaro muna waɗanda za su iya sarrafa yaruka daban-daban wajen ganin mun kutsa ƙauyuna na ciki da na waje domin gabatar da ko kai musu saƙon Allah subhanahu wata'ala. ‘Yan uwana masu albarka, kamar yadda muka sani, muna ƙasar Gudumariya, mun yi rishi, babban rishi na mai martaba sarkinmu. Muna fara kai ta'aziyya zuwa ga mai gari da sauran talakawa ga baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu haƙuri, Allah ya canza muna da mafi alkhairi, shi kuma Allah ya gafarta mai abubuwan da ya na masu kyawu, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mai. Jiya mun tafi Abuja, muka sabka ɗaya daga cikin masabkai da suka yi tanadi. Malam ya muna bayani yanzu a cikin wa'azinsa na falalar wannan aikin. Muna roƙon Allah ya sanya wannan sadaka jariya ce zuwa gare su. Sannan abu na biyu da zan yi na addu'a shine addu'a ga ƙasanmu. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana kwanciyar hankali. Allah ya kare mu da dukkan wani fitintunu da tashin hankali. Ba tare da na yi bayani da yawa ba ko muƙaddima mai tarin yawa, ina so in ɗauki hadisi guda ɗaya. Hadisi ne wanda yake karantar da mu addininmu na musulunci kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya. Hadisi wanda Umar ɗan Khattab, Allah ya kara masa yarda, ya rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin. Menene hadisin yake cewa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa, a cikin sahabban nan hada Umar. Umar ya ce wata rana, bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama zata yaumi. Wata rana muna zamne a majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallama, idh tala alaina rajul. Kwatsam sai ga wani mutum ya taho ya kullu. Suna zamne a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kawai ba san mahari sai so ga wani mutum nan ya fito. Wannan mutumin, Umar ya ce, shadidu bayadu siyab, tufafin shi suna da fari wani farin ma wanda ya kai tsananin fari, ma'ana fari kal. Shadidu sawadi sha'ar, gashin shi gashi da baki. Wannan mutumin abun mamaki, la yura alaihi asaru safar. Umar ya ce babu alama mai bulaguro a jikin shi. Da a ce daga bulaguro yake, da za ga alamun gajiya ko alamun kura ko makamantan haka. Ya ce kuma wala ya arifuhu minna ahad. Daga cikin 'yan karkarar mu kuma ba wanda ya san shi. Yau na tabbata 'yan garin nan na 'yan Feram, da kun kalli huskar wanda ba ɗan garin ba ne ba, kun sani. Saboda me? Kusan kowa ya san kowa. To a irin wannan lokacin ma Madina haka ake rayuwa, kusan kowa ya san kowa. Sai ga wani mutum wanda kuma ba san da zaman shi ba, ba wanda ya san shi, kuma baya da alamar bulaguro. Ana haka, ya ce hatta jalasa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da wannan mutumin ya zo ya zamna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi zama na ladabi, ya tattare kafafuwansa, ya jingina gwiwoyinsa wajen gwiwoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauko tafukan hannayen shi ya tsora a kaman cinya.
Sai ya fara tambayoyi masu mahimmanci wanda nake kiran mu da mu 'yan Gudumariya da ku 'yan Feram mu karkade kunnen mu mu ji wannan tambayoyin da amsar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi. Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ya ce ya kai Muhammad, akhbirni anil Islam, tambaya nake, ka bani labari miye musulunci. Ai mu musulmai ne a nan Feram, ban tamahani akwai kafiri, dukkanin mu musulmai ne. Da magaruba yayi muka haɗe muka yi sallah, kowa da kowa daga wancan gidan wannan ya huto, daga wancan gidan wannan ya huto, daga wancan gidan. Kuma haka yanzu da za mu koma mu kwanta, asuba tana yi kuma za mu taso in dai da rai, kowa zai taso ya zo masallaci, saboda mun yarda mu musulmai ne, Allah muke bautawa. Amma ya ku 'yan garin Feram, in kai musulmi ne to ya zama wajibi kuma ka san menene musulunci. Menene musulunci? Menene idan mutum yayi yake zama musulmi? Kawai dan kai musulmi ne ka ce kai musulmi ne, ko a ka tashi a gidanku ka ga babanka da mamanka musulmai ne, shikenan kai ma ka zama musulmi sai ka bi su, ai ta rayuwa, ai ta rayuwa, sai ka mutu baka san komai ba akan musulunci. A'a, akwai matsala, akwai matsala, saboda an aka mutu ba rayuwa bata kare ba. Akwai ranar da Allah zai tattaro mu ya tada mu gabaki ɗaya, tun daga farkon halitta har ƙarshen halitta, ya muna tambayar rayuwar da muka yi a nan duniya. Daga cikin mafi mahimmancin abin da za a tambaye mu, za a tambaye mu me muka yi da Allah ya ƙaddari rayuwarmu a wannan duniya. Ai mun sani wani zai zo bai yi rayuwar mai tsawo ba, Allah ya ɗauke shi. Wani zai zo sai ya tsufa jagab har ya gaji da rayuwar, tukun Allah zai ɗauke shi. Wani kuma yana cikin samartakar, Allah zai ɗauke shi. Wani kuma ya ɗan raka shi dai bai gangara ba, Allah ya ɗauke shi. Ashe dukkan wata dama da Allah ya baka, gobe kiyama Allah zai tsaida ka sannan ya tambaye ka a wannan damar. Allah zai tambaye ka akan addini, Allah zai tambaye ka akan musulunci. Don haka mala'ika ko wannan mutumin da ya zo ya zamna gaban manzon Allah, ya tambayi manzon Allah menene musulunci, sai manzon Allah ya ce mai musulunci shine an tashhada Allah ilaha illallah, ka shaida babu abun bautawa bisa cancanta sai Allah. Ma'ana ka yarda da Allah shine wanda ya halicci sammai, Allah shine wanda ya halicci ƙasai, Allah shine wanda ya halicce ka, ya halicce ni, ya halicce ta, ya halicce su, ya halicce mu, wanda ya halicci duniya gabaki ɗaya, ya samar mu da wata manufa wadda ita ce bauta. Ka yarda cewa shi kaɗai ya cancanta a bauta mai. Shine an tashhada Allah ilaha illallah, ba wani wanda ya cancanta a bauta mai sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma ka yarda Muhammadu ma'aikin Allah ne. Annabi Muhammad ɗan saƙo ne, Allah ya aiko shi. Da me Allah ya aiko shi? Allah ya aiko shi da wannan addinin domin ya isar muna, ya karantar da mu. Shi ko manzon Allah ya zo ya yi abin da Allah ya aika shi kuma har ya tafi. Manzon Allah ya zo ya yi abin da Allah ya aiko shi ya tahi, ya koma zuwa ga Allah. Don haka in akwai wani alhaji wanda ya taɓa tahiya garin Madina, yau idan ka tambaye shi da ka je garin Madina da mi da mi kai, zai ce ma ya ziyarci kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan Annabi yana ina? Yana barzakh, ya koma wajen Allah, ya zo ya yi aikin da zai yi ya tafi. Don akwai waɗanda ma suke ɗaukan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar shine Allah. A Allah daban, Annabi sallallahu alaihi wasallam daban. Allah shine mahalicci, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan aikin Allah ne. Saƙo ya zo da shi na addini, ya kawo saƙo kamar yadda yau muka shigo wannan gari, mu 'yan saƙo ne, addinin Allah muka taho da shi domin mu gaya muku ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah ya ce. Wala Allah gobe ka neme mu ana baka samu kowa, mun tafiye mu. Mun zo mun yi abin da yau yake yauni a gare mu, mun tahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sarki wannan yauni ya tafi sa. Wannan ka yarda da wannan, Annabi dan aikin Allah ne, bawan Allah ne, kuma manzon Allah ne. Amma fa a cikin halittu kakaf Allah bai taɓa yin wata halitta mai daraja irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah bai taɓa yin wani ba wanda yake da daraja a cikin mala'iku yake, ko aljanu ko mutane ko sauran halittu da Allah ya yi, babu mai daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ɗaukaka darajar shi, ya ɗaukaka matsayin shi. Don haka kai ma dole ne ka yarda da wannan darajar da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ka yi imani da cewa ɗan aikin Allah ne. Sai ya ce bayan wannan, wa tuqimus sala, sai ka tsaye da sallah. Wa tuqimus sala, ka tsaye da sallah, ma'ana ka kula da sallah, ka yi sallah mai kyau, ka yi sallah da sharaɗinta, ka yi sallah da rukunanta, ka yi sallah da farillanta, ka yi sallah da sunnoninta, ka yi sallah da mustahabbanta. Ka tsaya ka yi sallah mai kyau. Yana daga cikin saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi ya zo da shi. Annabi da ya zo duniya sai da ya koya wa sahabban shi wanda suke rayuwa a zamanin ga yadda za a yi sallah. Ashe da wannan za mu haɗu, ya ko 'yan garin Feram, cewa mu fahimci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya sallah. Kenan duk wani addini da za ka yi, daga ciki har da sallah, dole sai ka yi irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya, ya ce idan za ka yi sallah za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Ba sallah ba za ka yi yadda ka ga dama. Abin takaici, za ka samu da yawa daga cikin irin waɗanda muke rayuwa a karkaran nan, wani bai taɓa zuwa gaban malam ba ya tambaye shi wani abu akan sallah. Malam, wai ni sallan nan idan mutum yayi kaza yayi kaza, wai ya dace ko bai dace ba? Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce mu rinka yin kaza ko baya ruwan shi? Kawai zai zo ya bi limami, idan limami ya sallama sai ya tashi shi ma ya tafi shi, gobe ma ya zo ya sallah, jibi ma ya sallah. Inda za a yi rashin sa'a wata rana ya yi sallah shi kadai, da za ka sha mamaki, bai iya komai ba a cikin sallah. To wannan sallah Allah baya son ta. Tunda an ya aika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana yadda za mu yi sallah, to in kana son Allah ya karɓi sallar, sai ka koyi sallah irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ai na sani 'yan garin Feram dukkaninku kun san wani littafi da ake cewa Lahalari ko? Littafi ne wanda malamanmu suke karantarwa. To wannan wanda malami ne, wani babban malami ya rubuta littafin Lahalari wanda ya koya ma mutane sallah a ciki. Daga ciki abubuwan da yake cewa bai halitta ba ka yi wani ibada sai ka san abin da Allah ya ce, yanda Allah ya ce ai. Bai halitta kai sallah ba sai ka san yanda Allah ya ce ai sallah nan. Bai halitta kai azumi ba sai ka san yanda Allah ya ce ai azumi nan. Bai halitta kai aure ba, yau malam Kyarimi ba aure ba. A addini sai ka san menene ake, dan me ake aure, ya ake rayuwar aure, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayuwar aure, dole sai ka san haka. In ka zo kai kwaba, kai abin da ka ga dama a ciki, to Allah zai tambaye ka gobe bayan an mutu an tashi, Allah zai tambaye ka, sannan kuma ya maka sakayya akan kurakurai da kai ka ki zuwa ka je ka nemi sani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ka tsaya da sallah. Idan mu yi sallah mai kyau, mu tsaya idan muka zo sallah mu inganta sallah, mu bar wasa da sallah. Akwai samari zaka gani ana sallah ba su sallah. Zaka samu waɗansu mata haka ba su sallah, maza ba ruwansu su kuma da wannan matan ba su ce musu je su yi sallah. Sai kaga he tsohuwa ta tsuwa tukun za ta rinka sallah, kamar dai ka ce ita wadda ba tsohuwa ba ba ta son shiga aljanna. Ko a cikin mu akwai wanda baya son shiga aljanna? A dukkaninmu na san muna son shiga aljanna. Ko a cikin mu akwai wanda yake son ya shiga wuta? A na san dukkaninmu ba ma so mu shiga wuta. To in haka ne, da tsohi da waɗanda ba tsohi ba, da maza da mata, dole ne kowa daga cikinmu ya yi abin da idan ya yi shi Allah zai sa shi aljanna. Allah ya gaya mana ba Alƙur'ani komai Allah ya fayyace mana, ba wani abu da aka yi shi rufa-rufa a cikin Alƙur'ani, aya daki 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 Allah ya mana bayani komai. Shi yasa Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay.
ما فرطنا في الكتاب من شيء.
Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay. A cikin Alƙur'ani na Allah ya ce ban bar komai ba, ban bar komai ba. Yau ba za ka samu a irin wa'annan garurukan namu, za ka ɗauki Ƙur'ani ka bani, a ni ban na taɓa Alƙur'ani, kai ba musulmi ba ne ba. Dole ka taɓa Alƙur'ani, ka karanta Alƙur'ani, ka yi aiki da Alƙur'ani. Dan haka nan aka saukar da Alƙur'ani. Maza da mata mu ɗauki Alƙur'ani mu karanta, mu koyi Alƙur'ani, mu yi aiki da shi. Dan haka Allah ya saukar da Alƙur'ani. Ba dan mu dinga kallon Alƙur'ani ba sai an yi sata ko akwai wani ta ɓace sai a ce da wanda ya gani, da wanda ya ji, da wanda ya kila lura ne. Wannan ba dan shi ba aka sauka da Alƙur'ani.
Alƙur'ani an saukar da shi ne domin mu yi aiki da abin da yake ciki. Shi Alƙur'ani shi zai koya mana ya samu bauta wa Allah. Yace sai ka ba da zakka. Manzon Allah ya ce sai ka ba da zakka bayan sallah, ka ba da zakka. Yanzu ba gona aka yi ba, wani ya samu riɗi buhu kaza, wani ya samu hatsi buhu kaza, wani dama Allah ya mai yana da dabbobi ga sunan tsakanin shanu da awakai. Tuna na ga feram nasa akwai shanu a wannan gari. Allah ya ƙara muku shanu da tumakai da awakai. Amma garin ma da kaji kaji akwai feram, to a hudda zakka, ba feram ba, a hudda zakka. Masu fe, ku hudda zakka. Da wannan ne Allah zai sa albarka a cikin dukiyarku. Da wannan ne idan ka mutu Allah zai baka lada ya sa ka aljanna. Amma ka zo kana da shanu, kana da awakai, kana da kaza, ba ka fidda zakka, to Allah zai kama kai azabtar da kai akan wannan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata suma Ramadan, ka azumci watan Ramadan. Yau duk wanda ya kalle yamma ya ga wata ya kama. Kun san wannan wata shi ake ce ma Rajab. Rajab wanda ya shahara ana ce mai azumin tsofaffi, ko shine wannan, ko azumin tsofaffi? A'a, shi tsoho ba baya da wani wata wanda aka ce azumin shi ne. Wannan kawai al'adu ne da muka saba, kuma rishin karanta abin da yake Alkur'ani shi yasa yi muna da wannan abubuwa. Kullum mu bauta Allah, da tsofi da yara, kowa yana son aljanna, mu bauta wa Allah, haka ake buƙata. To daga wannan watan in ya mutu, wani ya mutu, sai Ramadan. To wannan watan shine Allah ya wajabta mu, shine wanda yake wajibi akan mu kowa ya azumce shi. Shine manzon Allah da ya tashi ya ce wata suma Ramadan. Na biyar sai manzon Allah ya ce wata hujjal baita, sannan ka ziyarci ɗakin Allah, ka yi hajji. Kana da kuɗi, kana da dukiya, ko kana da dama, Allah ya baka iko, to ka tahi ka yi hajji. Kada ka zamna, Allah ya baka hali, kana iyawa, ka ƙi tafiya, ga ƙarfi ga dukiya, sai ka ƙi tafiya hajji. Har ka tsufa baka tafi hajji ba, kana nan kana wasa, ran da ka mutu Allah subhanahu wataala ba zai barka ba. A cikin Alƙur'ani Allah ya gaya mana haka. Ya ce ya wajabta mana hajji, duk wanda ya samu dama Allah ce je. Ko Allah mai karanto mana walillahi ala nasi.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Allah ya ce walillahi ala nasi. Allah fa ya ɗora bashi ne akan mutane. Me Allah ya ɗora wa mutane bashi? Allah ya ce hajjul baiti, ashe ai hajji. Allah ya ɗora mana bashi ne, duk wanda yake da hali ya je yayi. Idan baka yi ba, bashin Allah ne, gobe kiyama zaka ba Allah. Shi kuma idan aka je baka ce Allah ban samu na yi haji ba, bari in tunda ni garin mu garin shanu ne, bari ɗauki saniya ka zan baka. Mi Allah zai yi da arzikinka? Mi Allah zai yi da dukiyarka? Dan haka nan ne ma Allah ya gaya mana ya ce ma uridu.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Na'am.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Inna Allah.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah ya ce ba ruwan shi da arzikinka, kuma Allah baya buƙatar ka ciyar da shi. Kaga mu Allah mu ba irin Allah Kiristoci ba ne ba. Mu Allah mu ba irin Allah mushrikai ba ne ba. Mu Allah mu Allah ne wanda baya buƙatar abinci. Allah mu Allah ne wanda baya buƙatar arzikin mu. Shine Ar-Razzaqu, shine mai azurtawa. Shi Allah baya buƙatar mu da komi. Ba ruwan shi da ibadar mu, ba ruwan shi da arzikin mu, ba ruwan shi da matsayin mu. Allah ba ruwan shi da wannan gabaki ɗaya. Idan sarki bai bi Allah ba, sai Allah ya babbaka shi. Idan mai gari ya bi Allah, sai Allah ya sa shi aljanna. Idan bai bi Allah ba, sai Allah ya babbaka shi. Idan talaka ya bi Allah, sai Allah ya sa shi aljanna. Idan bai bi Allah ba, sai Allah ya sa shi wuta. Idan mace ta bi Allah, sai Allah ya sa ta aljanna. Idan bata bi Allah ba, sai Allah ya sa ta wuta. Idan saurayi ya bi Allah, sai Allah ya sa shi aljanna. Idan saurayi bai bi Allah ba, sai Allah ya sa shi wuta. Allah haka yake, ba ruwan shi. Allah ba ruwan shi. Saboda haka kada ka yi tamahani Allah ce yana bin ka bashi. A ka ce tun da kai ka masalin duniya ka masalin lahire, tun da kai a nan garin kai mai gari ne, ko a nan duniya kai mai dukiya ne, gobe kiyama ma za ka tashi da dukiya ba? Za a tashi da dukiya ba. Gobe kiyama za a tashi kufatan qurratan gurala. Za a tashi babu tufafi, babu takalma, Haka za mu tashi kamar yadda iyayenmu suka aihe mu a duniyan nan. Wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Haka Allah ya ce. Za mu tashi mu je wa Allah kamar yadda muka zo duniya. Haka mu shiga taitayin mu. In Allah ya ce yana zai ya ɗora mana bashi, mu sabke tun a nan duniya. Yau ne ake aiki, amma gobe kiyama fa kawai sakayya ne. Ba wanda zai je da biye ko naira ko sile ko sefa ko akuya ko saniya ko menene, ba wanda zai je wa Allah da shi. Haka za ka je sai da aikinka. Manzon Allah da ya gaya ma wannan da yake ma manzon Allah tambaya, sai ta mai sadaqta, kai gaske. Wannan shine addinin musulunci. Da ya ce mai akhbirni anil islam, ya bashi labari akan wannan ababen, sai ya ce sadaqta, kai gaskiya, wannan abin da ka gaya haka ne. Sai ya ce to masu zama nan suke zamne gangi fada manzon Allah sallama suka ce sai muka yi mamaki. Ah, mutum ne ya zo ya tambaya, aka ba shi labari, aka ba shi ansa, kuma ya ce kayi gaskiya, sai dai muka yi shiru muna kallon ikon Allah. Sai ce fa akhbirni anil iman, to ka ban labari akan imani. Sai manzon Allah ya ce imani shine ka yarda da Allah, ka yarda da mala'ikun Allah, ka yarda da manzannin Allah, ka yarda da littattafan Allah, ka yarda da ranar tashin kiyama, ka yarda da kaddara ta alkhairi ce ko ta sharri. Wannan ma wani karatu ne mai zaman kanshi a cikin wa'annan ababen gabaki ɗaya. Wannan shi ake cewa imani, mu yarda da wannan ababen gabaki ɗaya. Daga cikin mun ce ka yarda da kaddara ta alkhairi ce ko ta sharri. Duk abin da ya same ka na alkhairi ne ko na sharri, ka ce Allah ne. Allah ne. In Allah bai ga dama ba abin da zai same ka. Allah ne, mu yarda da Allah. In ka yarda da Allah, Allah zai isar maka akan komai. Kai talaka, kamar yadda wani mai magana yake cewa talaka bawan Allah, ba mai son shi sai Allah. To kuma idan talaka ya bar Allah, ai yayi asara. Kai talaka, Allah yana son ka, kai kuma baka son Allah. Ka je inda ba a son ka ake wahaltar da kai. To ka yarda da Allah, ka bar wa Allah al'amarinka, sai Allah subhanahu wata'ala ya kama maka duniya da lahira. Sai ya ce sadakta, kai gaskiya. Sai ce to fa akhbirni anil ihsan, ka bani labari akan kyautatawa. Me ake cewa kyautatawa? Yace shine ka bautawa Allah. Idan ka tashi yin bauta, kana ibada, ka bautawa Allah kaman kana ganin Allah. Ai mun san ba a ganin Allah, to ko da mu ba ma ganin Allah, Allah yana ganin mu. Allah yana ganin mu a duk inda muke, Allah yana ganin mu. Ba inda za mu shiga face Allah yana ganin mu. Duk abin da muke aikatawa Allah yana ganin mu. A duk inda muka shiga Allah yana ganin mu. To idan ka zo bauta, ka sanya wa ranka Allah yana ganin ka, sai ka yi bauta mai kyau. Sai ce to ka bani labari yaushe kiyama za ta tashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma bai sani ba. Kai ma da kake tambaya baka sani ba. Ba wanda ya san yaushe kiyama za ta tashi sai Allah. Kenan yaushe kiyama za ta tashi Allah kaɗai ya sani. Sai ce to ka bani labari akan alamomin tashin kiyama. Sai manzon Allah ya bashi labari ya ce idan kaza ya faru kiyama ta kusa, idan kaza ya faru kiyama ta kusa, idan kaza ya faru kiyama ta kusa. Bayan ya ida mai tambayoyin nan gabaki ɗaya, sai ya tashi ya tafi. Daga nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tambayi sahabbai. Ya ce ya Umar, ya kai Umar, a tadari mani sa'il, ka san wanda yake tambayan nan? Sai Umar ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzon shi su kadai suka sani, ni ban sani ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu Jibril. Wannan wanda ya zo nan Jibril ne. Atakum, ya zo muku ne yu'allimukum dinakum, domin ya koya muku addininku, ko amra dininku, ko ya koya muku al'amarin addininku. Ma'ana wannan shine al'amarin addini. Da za mu sa wannan hadisin gabaki ɗayanmu mu karance shi a wajen malumai, in muka fahimci wannan addinin to mun koyi addini kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya. Da wannan ne kuma za mu tsira duniya da lahira. Wanda wannan abin shi kaɗai ne za ka yi gobe kiyama. Idan ka tashi, ka tashi salim alim, ka tashi cikin koshin lahiya, ka tashi kai da Allah lamin lahiya, Allah saka cikin ni'ima. Amma idan baka yi addini ba, gobe ka tashi kana cikin asara. Allah ya kare mu daga asara.
Ya ku ƴan uwana ƴan garin Feram, ina kiran mu da cewa mu riƙe addininmu da kyau, mu riƙe shi, mu je mu koyi addini domin mu bautawa Allah da ilimi, mu je wajen malamanmu mu koya. Yau na sani idan za a ɗauki wannan takarda a ce a rubuta samari 'yan Feram da suka tafi Libya neman kuɗi, za a rubuta da yawa. Me suka je nema? Kuɗi. To kaga kuɗin nan da suka je nema, wala Allah su dawo da shi, wala Allah ba su samu ba. Amma idan za a ce mu rubuta waɗanda suka fita suka tafi ko Gudumariya ko Difa neman ilimi, wala Allah ‘yan kaɗan ne. Wanda kuma wannan ilimin shine mafi mahimmanci da kuɗin da muke huta mu je Libya mu nema. Ba a ce ba kan mu neman kuɗi, mu nemi kuɗi, amma kuma mu nemi addini. Mu hada, mu nemi addinin mu, mu nemi kuɗi, mu nemi mu san addinin mu, mu bautawa Allah, sannan mu nemi kuɗi na halal. Allah ne ya ɗora mana haka kenan, amma kada mu bar addinin mu ya lalace. Mu tashi, in ka san wani abu baka sani ba, ka je ka tambayi malam. Kada ka zo kana yin ibada akan haka kai baka san ma me kake yi ba. Idan ka tashi ka mutu ka haɗu da Allah, wallahi ba za ka ji daɗi ba. Nan da za mu fara karatu, na gaya mana cewa ga sarkinmu nan, kun ji labari, kwantawa yayi daga barci ba a tashi da shi ba. To yayi wata rana kai ne haka, ka kwanta baka shirya ba, gobe a ce sai cikin kabari, sai Allah ya tambaye ka ya ce, to ya addini mi kai, ya za ka ba Allah amsa? Haba, mu ba ma ma kanmu tunani ne, ba za mu yi hankali ba. A ce mun zo mun yi rayuwar gaba ɗaya, wanda kuma mun sani cewa ko mun jima ko mun yi shekara 1000, wata rana sai mun mutu, mu je wajen Allah. Kuma abin da zai fitar da mu shine ibada, bautawa Allah da muka yi. To dan meye ba za mu tsaya ba mu yi abin da gaske, mu bautawa Allah da gaske? In muka tsaya muka yi wasa ba mu bautawa Allah ba, ai ko kun gani za mu yi nadamar wannan aikin da muka aikata. Kamar yadda muke ji, angon da kanshi na san war haka hankali shi ya huta daga wajen wa'azi. Kuma kamar yadda yara kun ga duka sun tashi da mata. To Allah subhanahu wata'ala muke roƙo, yanda ya kaddari amaryar nan ta shigo lafiya, Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure nasu. Allah ya ba su kuma zaman lafiya. Allah ya ba su zurriya tayyiba. Hakika dalilin wannan Allah ya san shigo mu wannan gari, ko muka zo muka haɗu da huskokin masoyanmu, ƴan uwanmu na addinin musulunci, wannan kaɗai wallahi alkhairi ne mai girman gaske, wanda in Allah ya ga ya da wannan abin zai sa Allah ya sanya wa auren su albarka. Muna fatan haka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala wa'annan fuskoki da suka zo suka tarbe mu cikin farin ciki, tun daga mai gari liman da kanshi ya taka ya je inda muka sauka ya gaida mu cikin walwala da farin ciki, Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya ma ilimin shi albarka, Allah ya ƙara mai ilimi mai albarka, Allah ya taimake shi wajen karantar da samari da mata da yara, ya koya ma kowa addinin shi, kuma shi ma Allah subhanahu wataala ya bashi wannan ladan da duk wani abin da yake nema na alkhairi a duniyar nan. ‘Yan garin Feram, Allah muku albarka. Allah subhanahu wataala ya sanya wannan shi, na san wannan mu dai shi ne farkon zuwan mu. Wala Allah a baya an samu an suna zuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa wannan ya zama wata ƙofa ce wanda zai rinka sa lokaci lokaci ana ziyartar ku, ana muku, ana gargaɗi, ana jan hankalinku domin a saita al'amari. Dole sai zukata sai ana musu wa'azi, dole sai ana wa'azi. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a cikin wannan ziyara tamu, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya maida mu gida lafiya, ku da kuka tarbe mu kuma Allah subhanahu wata'ala ya saka muku da alkhairi. Malam ya sanar da cewa in akwai tambaya za a amsa kenan, in babu kuma za mu yi addu'a mu yi ban kwana da ku, kuma sai wata rana idan Allah ya haɗa mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya haɗa mu cikin alkhairi. Wannan kuma shine sako da muke yawo da shi ko ina. Jiyawar haka muna garin Tulo-Tulo muna gabatar da irin wannan saƙon, sai da malami ɗaya bayan ɗaya, malami tara suka hau suka yi wa'azi irin wannan saƙon suke: malamai, ku gyara addinin ku, ku gyara addinin ku, maza ku gyara addini, mata, samari ku bautawa Allah don ku haɗu da Allah lamin lafiya. Wannan kuma shine saƙon da ko ina muka je abin da muke ɗauke da shi. Ba wani abin da muke shi, in ka ga mun shiga mun ɗora wannan lasibikar, ko gobe ka ji ƙira'a irin wannan, to ka zo ga saƙon da za a baka. Wannan shine saƙon. Wala Allah da in ka ji ma ko huta kake bayan gari ko makamanta haka, to wannan saƙon ne.
Ake yi banda kai. Wannan shine abin da ake gaya ma mutane. Allah subhanahu wataala ya taimake mu gabaki ɗaya. Za mu gayyato malaminmu Malam Muhammad Garba, wala Allah akwai tambayoyi domin ya amsa, in babu kuma za mu yi addu'a mu kama hanya. Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi. Malam Abdulkarim ko Malam Kyarimi, Allah ya saka ma da alkhairi. Ya ka sunnantawa samarin garin Feram sunna mai kyau, Allah ya sa su yi aiki da ita. Allah ya sa daga yanzu kada wani ya aure ya zo ya kawo makiɗa a yi tarawa ana saɓon Allah. Kai kana neman albarka, wai ka yi aure sai ka kawo a yi ta ganga, ai zagin Allah ne. Kai yanzu ka yarda wani ya maka wata kyauta, maimakon kama wani kyauta, maimakon ya ce na gode, ya ce ya zage ka, ko ya zagi babanka, ko ya zagi mamanka, ka ji daɗi? To kamar haka ne, Allah ne ya ce baya son saɓon Allah. Sai a yi aure, Allah ya maka ni'ima, sai ka kawo makiɗa, mata su zo su kulle ƙirji, ana juyawa, ana kaɗa baya, samari suna kallo, ko su zo ana ta sabon Allah. Kaga hakan ai zagin Allah ne. Amma yanzu hakan Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, Allah ya sa albarka, Allah ya sa, wannan shine abin da Allah yake so. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Kai cika ku da surutu. Abin da na ga ya daidai, Allah ya ba mu ladan. Abin da na kuskure kuma Allah ya yafe mini, ku ko Allah ya mantar da ku wannan kurakuran. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.